Nan za mu yi dango? To daɗa. Jiya mun kawo batu na abin da ya shafi Annabi Musa ne ko? Ake ba mu batun yadda suka yi da su a manzala ne sallallahu alaihi wasallama, sai aka ba shi labarin kuma sauran annabawa. Lokacin ka tuno lokacin da Musa aka ce idh qala Musa li ahlihi inni anastu, yawa nan Musa ne. To sai aka ce mana a lokacin da ya zamanta na Annabi Musa ya jefar da sanda, yawa ga ta nan aka kawo mana batunsa ko. To jiya mun yi ba sai mu ƙara mai ta ba. Ana batu akan idan aya ta zo wa mazuwa annabawa, nema suka yi da kansu ko Allah ne ya ga dama ya kawo ta ƙarara dan su gane. An kawo mana guda tara da aka ce fi tisi ayatin ila fir'auna ɗin nan da aka ce mana. To lokacin da aya ta zaka ce falamma ja'atuhum ayatuna mubsiratan qalu hadha sihrun mubin. Lokacin da ita ayoyin mu'jizan mu ta zo musu, kaman batun an yi batun fari da kwarkwata da kwaɗi da jini da fari da tauyewa 'ya'yan itaciya, ma'ana noma ya daina albarka, inda ake ɗaura dami 100 da kyar ake 10. To duk wannan jaraba ce an tada mai kira in Allah ya aiko mursali, kuma da yake cewa inni la yakafu ladayyal mursalun ɗin nan, kaga ya haɗa da mursali ba annabi da mursali mujaddidi ko wasi na annabi, duk ya ɗauka, kuma dukkaninsu gaba ɗaya ba matsoraci. An lura ba a matsoraci, haka yake ƙa'idan Allah. Alamomin gane ma mujaddidi shine a jarrabe shi da duk abin da a ƙa'ida na ɗan adam zai ji tsoro. A alal misali a zamanin mu ga su sai ko ana kawo tarihi cewa wani bawan Allah tun suna yara da ake cewa Ibrahim ɗan gidan Yaƙub bai da tsoro. Shi bai da tsoro, ce ai ba abin da za ka yi Ibrahim ka ba shi tsoro. Sai wani dattijo ce shi ko wallahi ya gwada. Daidai inda suke zuwa a yi wasa na yara, to su sai su ne shugabannin wasan gaba ɗaya, ma'ana shi ne sarki. In an tashi daga wajen wasan nan sai ya raka kowa gida, duk nisan gidansu, shi kuma ya da ya gida. An lura? To kafin su zo filin wasan sai wannan dattijon ya zo ya samu kara, ya samu farin yadi, ya lulluɓe jikinsa da shi, ya ƙara cokala shi jikin kara, ya ƙara cilla shi, ya tsama, ya tsaya tsakiyar filin. Duk yaron da ya ce kai wallahi aljani ne a filin. Duk wanda suka so aka yi jinciru da can gefe da sai ya zo aka ce haka yi wallahi aljani ne a fili. Ya ce kai wannan ba aljani ba ne, bari mu je mu gani. Sai da ya je gabansa ya tsaya ya duba ya duba ya ɗan ɗaga yana ya ce mutum ne ba aljani ba ne, ku zo mu wasa ma. Wani mutum kaga alamomi kenan tun da ya kuruce su. Inni la yakhafu ladayyal mursalun, duk wanda ni ne na aiko su to ba na aiko matsorata. Ka gani ko? To saboda haka wancan batu ba da ba Annabi Musa ba ne ba da wai falan ma ra'aha ta tazzuka annaha jannun wala mudbiran, wai sai suke fasara Annabi Musa da ya juya ya danna da gudu. Kai da abinka kai fa macijin gare ba, kuma Allah ne ya ce saka shi ka gani, kuma haka kawai da ya gani macijin tana tsalle sai ya juya ya danna da gudu. Ko kaɗan ba dai kama da al'amarin Annabi Musa ba salamun alaihi ba sifan annaba ba ce ba. Mutum ya je ya nemi karatu wajen ayan annabi. To shine aka ce lokacin da suka ga ita wannan aya mubsiratan quru quru, ai wadahatan ka annaha tubsaru, fili kama ana ganin ta, ai an ganta din ma, ai an gan jini an ga waye ko duk abin da aka yi ai kuru kuru sai gani. To wannan kinaya da ya kawo na ka annaha tubsaru kawai ya kawo ta ne a matsayin abin da ya shafi kinaya ce, amma za ta ɗauki mu'araba, jirwaye mai kama da wanka. Ka gani ko? Qalu hadha alladhi ja'a bihi Musa, abin da Musa ya zo da shi ɗin nan, ya ce sai su ce wa sihirun mubin, sihiri ne a fili ƙururu, dan ya ga bayan da aka iya. To sai aka ce wajahadu biha, sai su ƙaryata ta, ai kazzabu biha, sai su ƙaryata ta, wasdaiqanarha anfusuhum, amma faransu ta tabbatar. An lura? A ransu ta tabbata musu wannan ba gaskiya ne. Su kuma sai su cuci da su da shaidan sai su haɗu su danne nafsu ɗinsu su hana ta. Amma ba wani wanda baya gane gaskiya sai da ya ƙibi saboda zulman wa uluwan, ya zalunci kansa da kuma girman kai. Amma duk ko yanzu duk Najeriya ba wanda bai gane.
Su sai hafizahullah abinda suka zo da shi alheri ba ne ba. Shi'atan wa sunnatan, a gani ko? Shi'ansu da sunnansu da suke jayayya da malam Zakzaki hafizahullah, ba wanda bai gane ina aka sa gaba ba. Amma dai wajahadu biha wastaiqanarha anfusuhum, ko wajahadu bihi wastaiqanarhu anfusuhum zulman wa uluwan. Suna jayayya da shi, amma a ransu sun tabbata da cewa wannan bawan Allah haka yake. An ce mana Ustazu Dila ko da bala'i ya bala'i da gwamnati ta tasa shi aka zazzare mai ido. Kai da ka san wannan mutum ba zai kasu ba, kasa kawai muka ɓata lokaci. An lura Ustazu Dila suka rutsa, wai da ka san wannan mutum ba zai kasu ba, ka sa muka ɓata lokaci. Sai ce shi ma bai san Shak Zakzaki ya kai irin wannan matsayin ba. An lura sai ya ƙara musu wata magana, ya ce kuma na ji kamar ana cewa su Malam Turu ma suna nan ko suka ce kada la gafara, ga magana da muke magana mana magana wani Malam Turi, ga maganar da muke ma kwasa mun zo mun gana wani wani. An lura ka san yi maki dole sai ya dan motsa shi ya ma fajin kwamishinan da maki na jin Malam Turu akan ta sosai din. To daɗa wannan kaga bayyanan aya ne, ma'ana ya san shi kenan yanzu. Inda ya yi tawaye yana yakan malam Zakzaki hafizahullah da sunan jahilci, to yanzu ya tabbata ashe ya taka wannan matsayin na ibadallahi salihina. Ka gani ko? To amma wajahadu bihi wastaiqanarhu nafsuhu zulman wa uluwan, a haka kuma ya mutu yana mai zalunta kansa. To Allah ta'ala ka tsare mu. Wala qad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma, haƙiƙa mun baiwa da Annabi Dawud da ɗansa Sulaimanu ilimi, ilman aziman, babban ilimi. Wa qala alhamdulillah, su biyun gaba ɗaya suka haɗa baki suka ce godiya ta tabbata ga Allah alladhi faddalana, wanda ya fifita mu ala kathirin, birbishin da yawa, min ibadihil mu'minin, a bayansa mu'minai. Annabawa ne suka kira kansu da mu'minai. Waye mumini tun daga Adamu zuwa yau? Wanda yake da wilaya ga Amirul Mu'minin alaihi salatu wasalam. Cikin wanda suka yi imani da wilayar Amirul Mu'minina, Allah ya ɗaukaka Sulaimanu da ɗansa, ai Dawudu da ɗansa Sulaimanu, ya musu wata fifici ta musamman a cikin ma wanda suka yi imani da wilayata Amirul Mu'minina Ali bin Abi Talib alaihi assalam. Shikenan. To sai ya ce sun ce sun gode wa Allah wanda ya fifita su birbishin muminai da yawa, mimman lam yu'ta mithlu ilmina, daga wanda ba a ba su kwatankwacin irin iliminmu ba. Wawarita Sulaimanu Dawuda, kuma Annabi Sulaimanu sai ya zamo ya gaji a Dawud, yana da yaya 101. To wawarita Sulaimanu Dawud, Sulaimanu sai ya gaji Annabi Dawud. To me ya gada kenan? Annabta. Ka gani ko? Da ilimin shi aka ba. Amma sauran tarika fa ta kowa da kowa ce, na dukkanin 'ya'yan Annabi Dawud ne. Amma wannan nan ya gaji abin da ya shafi annabta, mana shine wasi. Kamar a ce wa warisa Aliyu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam. Ka gani ko? Yawwa. To shine nan ma sai aka ce Annabi Sulaimanu sai ya gaji a Annabi Dawud. To a nan gun sai yake cewa akhbar Allah ta'ala anna Sulaimana warita Dawud. Allah ya ba da labarin Annabi Sulaimana ya gaji Annabi Dawud. Waqtalafu fi ma waritha minhu. An samu saɓani ga abin da Annabi Sulaimanu ya gada. Walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da abin da ya kasance inda wannan sako ba daga Allah ba ne, da an sami ikhtilafi a ciki da yawa. To nan me yasa aka ce an sami ikhtilafin? Akan me Annabi Sulaiman ya gada? To ta iya yiwa an shigo da wani abu wanda ba na daga Allah ba ne, shi yasa aka samu saɓani. An lura? Amma bari mu gaba kuji me ya sabanin da aka samu. Faqala ashabuna, mutanen mu sai suka ce, musuwa mabiya mazhabin Ahlul Bait, in ji mai tafsiri. Mutanen mu sun ce annahu warisal mala wal ilm, Sulaiman ya gaji dukiya da ilimi. Wa qala mukhalifuna, wa'inda kuma suka saba da wilayar Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam saboda ba da kariya. An lura ga kariya, saboda ba da kariya ga kariya, sai suka ce annahu warisal ilma, ya gaji ilimi ne, Liƙaulihi, saboda faɗinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa kenan? Annabi Muhammadu, wai ya ce nahnu ma'ashirul anbiya la nurasu, mu gungun annabawa ba a gadar mu. To wannan an yi gadar dare ana an zo da gadar dare. To wannan dalili shi ya jawo. Amma na san cewa duk mutumin da yake da masaniya da waye annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama yanzu ya san me ya ce akan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Manzon Allah yana kiranta da ma'asumiya. Allah yana yarda da yardarta, yana ƙi da ƙinta. To ko da ma muƙaddara a ce ba haka ba ne, balanta ne ma ba haka ba ne ba. Ko da ma muƙaddara a ce haka ne, balanta ba haka ba ne. To Sayyida Zahra duk abin da ta kautar da kai a kansa, to Allah ya kautar da shi. Ai ko Qur'ani akwai nasikh da mansukh. To akwai abin da zai iya yi wa Allah din ya ce ma ayi, amma Sayyida Zahra ta ce ba ta so, wallahi wannan abu an gama da shi. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Ba ma shafe aya, in ma mun shafe ta to sai mun zo da abin da ya fi ta ko kuma kwatankwacin ta. To ko da ma a ce annabi da gaske ya ce din ba a gadansa, in ya faɗa waye ya faɗa? Ma yanzu anil hawa irhu illa wahyi. To kuma in Sayyida Zahra ta ce tana buƙatar gado, to zai bata. Allah ya fasa wancan maganar da ya faɗa ta bakin annabi Muhammadu, ya fasa shi da ƙin Sayyida Zahra, zai tabbatar da shi da tabbatarwar Sayyida Zahra salamullah. In mutum ya ce me yasa kuke faɗin wannan magana, haka nan annabi ya gaya mana, kuma haka Allah ya yi ta ita. Ba wai ita take jira ta ga me Allah yake so ta yi ba. Ina Allah ne yake jira ga me Fatima take so. Gani, Allahumma salli ala Muhammad wa ali. To har huɗu ba fadakiya ta yi akan wannan fagen, wanda har a wajen wani mara kunya ya kira ta wai ita ba ta da kunya. Abokan babanki zaki zo kina rashin kunya. Can ma ne sai wani ya kira ta da suna wai Ummu Tuhala, in ban manta sunan ba, kamar haka ya kira ta. Ya ke Ummu Tuhala, wata karuwa ce fa a lokacin. Haka dan wannan ya kira ta, dan wannan haka ya ce da Sayyida Zahra ya ke Ummu Tuhala. Sai Imam Ali nan ransa ya ɓaci, ya gaya masa wata magana akan kaiwa ‘yar annabi za ka sifanta da karuwa. Ita wacan Ummu Tuhala don abin ita karuwa ce irin ta manyan ƙasa, wanda in suka yi abu za ka ga sauran mutane suna tsoro su yi magana, amma ita ta fito ta yi magana ta kacaccala su baƙin iska. An lura wata rana wani ya ce yana zaune da wani bawan Allah, sai wata ta buga waya ga sarki mai lalaman kujera, ta ce masa, ko shi ita ce ta kira shi, ta ce bari ka ga wannan shegen yanzu zai turo min kuɗi. Wani sarki mai lalaman wanda ya lalaman kujera a ruwa. To da ta buga masa waya wai sai ta faɗi wani adadin kuɗi da take so, sai ta sa hands free. Ya za ki shigo Abuja, ina Abuja ba zai ki same ni. An lura kun san abin da za a yi. Mai lalaman kujera sai gashi ya cillo. Zuwa lokacin da wajen ne irin mutanen ne ƙananan ne wanda suke aka nannaɗe, wanda ba san ina duniya ta saka ba, suna yaban suna ce masa ai wane ne shine halifan kaza wane ne. Ta ce kai tallaka mana wannan ɗan iskan bari ku gani. Take ta buga waya, take kuɗin da ya haura miliyan nan ya shigo alat ɗinta tsirin kuma nuna musu, kuma daga shi ki maza ki zo Abuja. A gani ko? To kaga ire-iren waɗannan, kaga wannan in yayi magana ai ta iya ko a nan garin take ko mun ƙawansa, ka san ƙahon ba mai suka ba ne. Yana magana ce kada la gaba da ƙarya ne. Tana iya shiga gidan rediyo ma ta ce gaskiya jama'a mu ayi kaza ba za mu yarda da abin da gwamnati ya shiru. Wallahi kuma duk wanda ya taɓa ku wallahi ku zo, ni wallahi ina da abubuwa kala kala da zan saki. Wannan ai wulaƙanci ne, za a takura talakawa. Sai kaga karuwa ta ceci mutane daga zaluncin sarki ko shugaban ƙasa. To ita wancan Ummu Tuhala da ɗan abin nan ya kwatanta Sayyida Zahra ta to Ummu Tuhala mara kunya. To haka take a siyasar kafiran Qurayshawa, ita ce take fitowa. Saboda kaga ba za mu kwatanta ta da abin da ya shafi Naja ba. Naja ita kaga tsarkakakkiyar mata ce baiwa Allah, wadda take ita ba tana tare da azzaluman mahukunta ba ne, a ƴar gwagwarmaya ce gadan gado.
Tunda kaga ai mijinta ai gwagwarmayar siyasa shi ma aka ce gabanta ma aka ce an ƙone shi ko, kuma ta samu sabati ta ci gaba da gwagwarmayar ta, ta nema wa al'umma yanci. Haka Allah ya yi a batta. Shi yasa ma da ta ga da'awar a daga Qur'ani kuma ta ce yawwa, ina jin sai ta ce ma ina ma ina ma ina ma dai mai gidana yana nan. An lura ya hausa hu. To kaga ba za a kwatanta da ita ba. Ita ai gwagwarmaya ce ta gasken gaske. Ita ko wancan lalatacciya ce da lalata ne ta fi ƙarfin azzaluman ƙasa, ita Ummu Tuhala. To wai saboda sai da Zahara ta tashi a gaban su suna ganin sarakuna ne, sai ya rasa da me zai siffanta sai da Zahara, sai kira ta ya ce to Ummu Tuhala. Mutanen wajen gaba ɗaya suka ce la inna lillahi su duka, saboda sun san wace ce Ummu Tuhala, sun san kuma wace ce sai da Zahara, sun san me annabi ya faɗa a kanta. Wannan kalmar kaɗai ta isa ta hana wannan mutumin shiga aljanna, ko a ce ita kaɗai ce kawai a duniya, aljanna haramun ne a wajensa. To ballantana ma sai da ta kai da shi ne ya kashe sai da Zahara salamullahi alaiha, shi kuma la'anatullahi alaihi. Kila wani ya ce wannan waye? Je ka waiwaya ka nemi malamai, mun ƙi ce ma ko waye din, mun dai kawo qadiya ana. To akan wannan hutuba fadakiya da ta yi da zafinta da rashin ina za su yi kawo mata hujja, shi ne sai ya kira ta da wannan suna, ya ce kuma duk tsiyarta. Don a lokacin shi wanda aka ce ya zama halifa annabi sai da ya ɗauki takardar komai da komai na manzon Allah ya danƙa wa Sayyida Zahra, yana danƙa mata za ta juya. Shi wannan mai kiranta karuwar ya zo ya fizge ya yaga takardar gaban jama'a, ya watsar da ita, ya ce ba za a baki ɗin ba. Ya waiwayi halifa ya ce kana so ka ba ta dukiya ta janye mana jama'a kenan, wannan da dukiya hannunta ka isa kai mulki. To ku duba ku gani fa abin da suka yi sai da Zahra kenan. To dalilin da yasa aka kawo wannan batu kenan, tafiya ce ta biyo da mu hanya. Kila wani ya ce kaji ko mutanen sun saki hanya, a kan hanya muke wallahi. To sun ce wai ya gaji. Dalilin da yasa aka kawo wata rana sai da Hafizahullah suna magana, ni kowane kadiya ne abin da ya saka kawo, sai suke ce idan mutum ya ƙarya ɗaya, to wannan ƙarya ƙwaya ɗaya tana buƙatar ƙarya 10 wanda za ta bada kariya. To wannan samar da hadisin da aka yi shi ya jawo ake annabawa ma ƙarya. Kaga dai yanzu an shiga gidan annabi sai saboda in an yarda tunda ita ma a wajen ta kafa hujja ai. Ta ce shin kana nufin annabi Zakariya ya fa cancanta da ɗansa ya gaje shi sama da mai da ya ce Allah saman mun ɗa ya rusuni wa ya risu min ali Yaqub wa ja'alhu rabbi radiya. Nan ta kawo batun annabi warisa Dawud Sulaiman Dawud, duk ta kawo musu hujjoji a wajen da duk wani gado da ake, da kuma yusikum Allahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unsayin. Ta ce duk wannan ni ba babana a ciki, ni ce za a hana gado. To na farko ma in kayan annabi Muhammadu sun hana Fadak, ai ba ta annabi Muhammadu bace ba sallallahu alaihi wasallam, ta sai da Zahara ce. Tunda aka yi yaƙin Khaibar, aya da ta sauka a sababun nuzul sai su duba tafsirin kowa, kuma su zo su na irin malaman su nasu bawa su gani da Allah ta'ala ya ce abin nan menene ma wa ati zal qurba haqqahu, wannan aya wa ati zal qurba haqqahu ɗin nan akan sai da Zahara ta sauka, kuma akan Fadak ne cewa a danka mata Fadak haƙƙinta ne, domin dukiyar mahaifiyarta kaco kaf ya kamata a ce sai da Zahara ta fi kowa kuɗi a garin Makka da Madina, domin a rayuwar mahaifiyarta dukiyarta tana daidai da dukiyar Makka da ta sarakuna da ta sauran masu kuɗi na gari. In an haɗe an kwaɗe guɗa, to ita kaɗai in ta ja gefe dukiyarta ta kai yawan dukan taron Makka sai da Khadija. Amma a annabi Muhammadu ta ƙarar da dukiyarta kaco kaf. To shi yasa ana Khaibar aka samu wannan gona, sai aka ce abai sai da Zahra haƙƙinta, domin ya kamata a ce ta yi gado mai girman ganje wajen mahaifiyarta. To ita kuma wannan gona kamar yanzu ne da ake cewa akwai gonar Obasanjo ko? Ai kuna jin yadda ake faɗarta, ya sunanta? Yawwa, wata kamar irinta ya kan aka ce ko da yar Obasanjo yana da wata ya bata gaji komai a wajen sa sai wannan gonar. Kaga ake samar to Fadak haka take. Akwai Fadak ma tana da abin da ita wannan wata din ba ta da, kuma ko yanzu in ka lura ana hasko da nan mai da ita kamar daji. Har yanzu dai suna jin haushin ta din ta hanyar zai da Zahara. Har yanzu wasu abubuwa daban-daban babu. Akwai wata ciyawa da aka ce asalinta a Fadak aka same ta, wannan na'a-na'a din. Shi za take da kiman gaske, asalinta daga Fadak take. Ciyawa gonar sai da Zahara ce salamun alaiha. Shi sa nake ƙaunar na'ana'a, har ina son na'ana'a saboda ina tuna da nana. Duk sanda na ji ƙanshin na'ana'a to sai na tuno da nana. An lura?
Ƙila wani ɗan ƙungiyar in ya je ce, oh to daga yau ya daina sha, shi ba ɗan bidi'a ba ne, shikenan dama ba ka da rabo. Ka gani ko? To alal aƙalla wannan shine dalilin me yasa aka ce wai annabi ya ce na hannu ma'ashiral anbiya la nur. Ai a lokacin sai ta ce kaiwa ne daga tafiyar mama na ta faɗi adadin kwanakin da ya rabansa da duniya, har kun fara masa ƙarya. Daga cikin masu yi wa babana ƙarya dama har da kai za ka iya wa babanmu ƙarya. Haka ta kira wannan hadisin. To tunda sai da Zahra ta ƙaryata, a wajen Allah mai matsayinsa ƙarya ne. To amma har yanzu kana ana ba shi kariya, kuma dalilin wannan ne ma yasa malaman koda na shi'a ne in sun zo suna kawo. Ai kaga ya ce a faƙala a sahabuna, ma'ana na tare da mu, su sai suka ce annahu warisal mala wal ilm, ya gaji da dukiya da ilimi. An lura? Wa qala al mukhalifuna, waɗanda suka saba kuma suka ƙi bin hanya yayan annabi, su kuma suka ce wai annahu warisal ilma, ya gaji ilimin ne kawai. Liqauli, saboda faɗin annabi, na hannu ma'ashirul anbiya, wai mu gungun annabawa la nurafu, ba a gadan mu. To wannan an gadan musu da masifa su. Wanda ya faɗi wannan hadisi ya gadan wa da wanda suka yarda da shi bala'in da bai da iyaka. Amma mu ba wannan hadisin, kamar yadda sai da Zahara ta zama ba ita ba ita ba ita ba shi. Kuma duk duniyar nan muna sanar da jama'a, amma mutum bai sani ba. Duk wanda ya ja da sai da Zahara, kowaye shine bai da kirki. Kowaye ya jayayya da sai da Zahara, to shine ba mutumin kirki ba, shine mutumin duk abin da ya ga dama ka gaya masa, amma dai ba mutumin kirki ba ne. Kuma daidai da kiftawa ido ba ma tare da shi, muna tare da Sayyida Zahara salamullahi alaiha duniya da lahira. Saboda haka wannan shine. To kun ji dalilin da yasa ake kawo ikhtilafi na abin da Annabi Dawud ai Sulaiman ya gada. Wa to shine shi yake cewa wa laqad atayna Dawud wa Sulaiman ilman aziman, ko wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin mimman lam yu'ta mithla abin da ya shafi ilmina. Wa warisa Sulaimanu Dawud wa irthan min al-mali wal ilmi. Shikenan mun na gida gado kama daga dukiya da kuma iliminsa, wal jah da kuma matsayi da yake da shi. Wa qala, sai Annabi Sulaiman ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ullimna mantiqan dam dai, ai allamana Allahu mantiqat tayri, Allah ya sanar da mu furici na abin da ya shafi at-tayru. Aka kawo a sunan jinsi, amma tsiyur ake nufi, jinsi tsuntsaye. Duk wani kalan tsuntsun ya kuka, Annabi Sulaiman ya san me wannan tsuntsun ya ce, me yaransa yake cewa. An lura, ba wai batun ma yaran mutanen duniya uwar gaba, a'a tsuntsaye duk wanda ya kuka. To sai Annabi Sulaiman ya ce jama'a, Allah an sanar da mu ilimi, daga cikin ilimin da Allah ya sanar da mu hatta yaran tsuntsaye mun san shi. Qalahu tahadduthan bi ni'matillah, ya faɗi wannan ne tahaddusan mai zanta wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. To tahaddusan bi ni'matillah, yana zantar da su ni'ima da Allah ta'ala ya musu godiya, ba jiji da kai ko alfahari ba. Wa utina ai a atana Allah kuma min kulli shay, Allah ya ba mu komai, Allah ya ba mu komai. A komai ɗin nan ya yi mamaye har wannan dukiya din da suke cewa ba ita ya gada. Allah ya ba mu komai, ka gani ko, da sanin me ya kamata a yi da wannan komai din. Mimma na hataji ilaihi, duk abin da muke buƙata Allah ya ba mu. Inna hadha lahu al-fadlul min Allah, wannan wallahi ita ce falala daga Allah, al-mubin a fili, al-wadiha fifici. Ko ta nan haka Annabi Suleiman da Annabi Dawud daidai suke da al'ummar zamanin su? In ma ba haka ba, to nan ya ce inna hadha lahu al-fadlul mubin, wannan shine bambanci mai girma tsakanin mu da ku, ba ɗaya ba ne ba. An lura sauran al'umma. To me yasa ake cewa da wanda ya ninninka Dawud da Sulaimanu a irin wannan baiwa ya ce wai da shi da kowa duk ɗaya ne, kan ma ka nemi albarkaci a gare shi? To wannan duk tarkace tarkacen abin da ya shafi taɓaɓɓu ne. Wa hushira ay jumi'a li Sulaimana junuduhu, kuma sannan aka tattarowa Annabi Sulaimanu rundunoninsa, min aljinni, kama da kan aljanu, wal ins da mutane, wa tsairi da kuma su tsuntsaye. Fahum yuzauna ay yahbisuna li ajalil ijtima'i ko yuhbasuna, an tara masa su kuma ba wanda ya isa ya je ko ina, yana ƙarƙashin ikon Annabi Suleiman. Wa fihi haibatun wa izza, anan akwai kwarjini da kuma izza a cikin al'amarin Annabi Suleiman. Maimakon ma 'yan adam su yi masa escort, a'a, aljanu ne da tsuntsaye. Idan Annabi Suleiman yana tafiya, tsuntsaye sama za su zo su jeru, Ba a ganin hankaki. An san hankaki? An hankaki daga cikin tsuntsaye akwai hankaki ko? To akwai kuma hankaka na Hausa wanda ake isti'ara a ce hankaki. To me hankaki da Hausa? Bayan tsuntsaye. Eh, hankaki da Hausa. Yawwa baba. Yanzu idan aka ce wannan ɗakin yana da ƙofofi, ai za ga wani ɗan tsaltsalin alamun rana ya fito ko? To wannan shi ake kira da hankaki. Bayan tsuntsayen akwai isti'ara da Hausa suke kiran abin da ya zo da batsa-batsa a cikin ɗaki mai ƙofa haka, a ce a wannan ai akwai hankaki a ciki, ma'ana inuwar akwai hankaki. Ko in ka hango inuwa sai kawai bishiyar inuwar can akwai hankaki. Ka san mutum bai iya Hausa ba sai ya ce kai zai ga hankakoki ne, ce kai kaji ƙarya. Da Allah nan ka ga tsuntsu ko ɗaya nan, ka ji wani hankaki ne a nan. An lura? To sai in wanda ya sani ya zo, ai wannan ɗan tsalle-tsallen alamun ranar ta shigo, inuwa bata haɗe rinjib ba. An lura? To shine tsuntsayen Annabi Sulaiman idan suka zo suka rufe ba a wani ganin hankakin na ƙasa. Ko alama da kaga nan kuma ai ba wani hankaki da mun gani a nan, alamar rana ta shigo cikin mu. To haka yake. Yanzu an gane hankaki? To kada a je a jami'a ce menene hankaki? An ba ce da hankakoki da hankaki. Yawwa, an ce hankaki daban, hankakoki daban. In ji Zamfarawa da Zakwara ce hankakoka ko? Yawwa. In kuma suka ce ma hankakayya, yawwa, to nan ma akwai kayya kayya a nan wajen kira. To shine in tsuntsayen nan suka yi sama suka rufe suka yi inuwa, to rijib suke rufewa, babu hankaki. Wa hushira aywa jumi'a li Sulaiman aywa bin jinn wal fa hum yunzauna ko ay yahbisuna ko yuhbasuna. An hana su su je ko ina, ko kuma yahbisuna, su suna ba da tsaro. An lura? Ko kudura da irada ta Allah ya zuba su ƙarƙashin mulkin Sulaiman, ba inda za su je sun nemi izini, sai da izininsa. Amma akwai chief security nasu, Hudhuda. Shi security ne wanda yake da dama ya iya abin da ya ga dama. Dan haka ne matan da Annabi Sulaiman ya duba bai gan shi ba, sai ce a ina huda huda yayi. An lura? To bari mu bari sai Allah ya kai mu abin da ya shafi satin sama. Sai ke cewa hatta idza atau, Annabi Sulaiman suna tafi a wannan rinji, rundunoni sun haɗo, ya haɗo komai da komai, an biyo shi a baya, ɗu yana tafiya har sai da suka je ai ata Sulaimanu ɗin nan ma'a junuduhu, da Sulaiman da rundunarsa, ka gani ko, ala wadin namli, zuwa bakin abin da ya shafi dajin tururuwoyi, ka gani ko. Sai aka ce mana abin nan wadin kathirin namli, wani daji ne mai yawan tururuwoyi a dajin, ka gani ko. To kaga abin da ake gwadawa ma, ita tururuwa har wala yau ba ɗaya bace kuma ba jinsi ɗaya ba ne. Yanda ka mu da ƙabiloli haka suke da ƙabiloli, da bambancin harshe da shi yasa ma aka ce wa qalat namlatun, yawwa, ya je wani daji na mutane ko daji da akwai Hausawa a ciki da yawa, sai wani Bahaushe ya ce, sai a kawo kalmar wani Bahaushe. Kamar a nan ne aka ce mana sai wani Bahaushe ya ce, kaga aka yi furucin kalmar nan za a gane Bahaushen ɗan wajen ina ne, ba Kano ne ko na Zaria ne ko ba Katsine ne ko ba Sakkwace ne ko ba Zamfare ne ko ba Kebe ne ko ɗan wajen Neja ne ko nan za a gane. In aka ce wani Bahaushe, to shine aka ce wa qalat namlatun. To ta gane za a gane cewa wannan daji ne da Allah ya masa baiwa da tururuwoyi, dukkanin kalar kabilolin a nan suke, birnin tururuwoyi. To shi yake cewa abin nan qalat namlatun, wata tururuwa sai ta ce ayi wannan ya ku tururuwoyi, udkhulu masakinakum, kowa ya tafi gidajensa, li ajali dan abin nan Allah ya haɗi mannakum Sulaiman wa junudu, kada Sulaiman da rundunarsa su tattake ku, wa hum la yash'uruna, ba tare da sanani ba, bi tahtimikum, da cewa sun take ku. Fatabassama Sulaiman wa huwa awwalu duhiki dahikan min qawliha. Ka gani ko? To shikenan, bari mu tsaya. Annabi Sulaiman nan sai murmushi ya dariya. A ina? Inda ya ji maganar tururuwa. Me ya faru? Allah ya kai mu satin gaba inda rai da rayuwa. An lura? In kuma babu to shikenan, akwai wanda za su zo a ci gaba da izinin Allah. To ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja. To insha Allah al yawma yawmul hidaya ko wannan zani.
An gaba da malam, shi wadin nan yanzu a ina yake?
To wallahi ba zan iya, amma ta iya nan gaba za mu ga ya kawo, zan duba, zai kila ya kawo mana ɓangaren da shi wadin namli ɗin yake. Eh, insha Allah. To.